Akwai wani abin da ya faru da ɗan wasan Man City Phil Foden a wasu lokutan da suka wuce, inda har wasu ke tunanin wannan abin da ya faru shine abin da ya ƙara masa kyau a wasa. Dan har sai da Pep Guardiola ya biya tara saboda wannan abin da ya faru. A shekarar 2020, Manchester City sun buga wasa da Porto a matakin rukuni na gasar zakarun Turai, wato Champions League. A lokacin wasan, City sun samu bugun tazara kuma Foden shi zai ɗauki bugun. Sai Pep ya ce masa ya tura ƙwallon, kar ya buga direct, amma kuma Foden sai ya zaɓi ya buga kai tsaye, kuma bayan ya buga ƙwallon bata shiga ba. Sai Pep ya fusata sosai dan sai da ya yi mai ihu daga gefen fili. Bayan an tashi wasan, sai Foden ya je ya jira Guardiola a dressing room, yake ce masa kada ya ƙara yi masa magana a hakan. Yake cewa ba zai iya yi wa sauran 'yan wasa irin magana haka ba. To me yasa shi ake masa hakan? A martani sai Pep ya kira taro ya ba wa Foden haƙuri har ya biya tara da kansa. Saboda shi Pep yana ganin hakan alama ce ta balaga. Kuma tun daga wannan lokacin muhimmancin Phil Foden a Manchester City ya ci gaba da haɓaka.